Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wannan tasha tamu mai albarka, Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zan nuna muku hanyar da za ku bi ku yi backup ɗin hotunan ku daga kan wayar ku zuwa kan email ɗinku, wato Google account ɗinku. So da dama za ga mutane sukan rasa hotuna da dama a lokacin da suka zo canja waya, saboda ko ba su da lokacin kofewa, ko kuma dai wayar ta ɓata ne, ko kuma dai hotunan goge su aka yi, da dai sauran abubuwa da dama, hanyoyi da dama mutane sukan iya rasa hotunan su, wanda hakan baya musu daɗi. So insha Allah in ka biyo ni cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, zaka fahimci yadda zaka riƙa yin backup ɗin hotunan ka. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyo, ina tunatarwa, idan wannan shine farkon zuwan ka, taimaka ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda zaka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, ka taimaka ka danna masa liking, domin hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ok, to mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka fara nemo wannan application ɗin ne, gashi nan mai suna Photos. Yawanci wayoyin Android sukan zo da wannan application ɗin. So amma idan ka duba ka ga wayarka babu, sai ka shiga nan, wato Play Store, ka je ka yi searching na wannan application mai suna Photos, ka yi downloading nasa. Idan kuma akwai akan wayarka, so sai ka yi updating nashi kawai normally. So bayan ka yi downloading ko kuma ka yi updating, kai tsaye za ka buɗe application ɗin ne kamar haka. Kana buɗewa, daga can sama za ka kalli filin alaman logon email ɗinka, kai sai ka danna a kai. So kana dannawa kai, zai buɗe maka wannan fiskar. So bayan ya buɗe maka wannan fiskar, sai ka danna nan inda aka rubuta "Backup is off" ɗin nan, kai sai ka danna a kai. So kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskan. Daga can gefe za ka kalli alaman ɗigo-ɗigo guda uku, kai sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskan backup setting, sai ka danna a kai. So kana dannawa zai kawo maka wannan gurin, sai ka buɗe wannan ɗan alaman tick ɗin. Kana buɗewa zai kawo maka Gmail ɗinka kamar haka, sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake son hotunan su dinga hawa kai. So bayan ka danna, zai kawo maka wannan fiskar kamar haka. So daga nan kasa inda za ka kalli inda aka rubuta "Backup device folder", gashi nan shine a can ƙarshe ƙasa. So kai sai ka danna a kai. So kana dannawa zai kawo maka wannan fiskan. Daga can sama za ku kalli rubutun nan, suka ce "Your camera folder is automatically back up. Choose other folder to back up and view in your photos." So kai tsaye hotunan da suke cikin foldan ka na kyamara wanda wayarka ta ɗauki hoton, duk wani hoto da ka ɗauka da wayarka, kai tsaye zai yi backup automatically zuwa kan email ɗinka. Sannan sauran foldojin da suke da hotuna kuma ba za su yi wannan automatically ɗin ba. So idan kana son su ma su riƙa yin automatically, shine suka ba da dama. Ga nan jerin folders ɗin da ke cikin waya na gaba ɗaya wanda yake da hotuna, kai ma haka zai buɗe maka. So kai sai ka zaɓi duk wani folder da kake son hotunan ciki su dinga yin backup zuwa kan email ɗinka. Daga nan gefe za ka kalli alaman tick, so sai ka buɗe shi. Misali wannan WhatsApp ed WhatsApp Gold image ɗinnan, ina son hotunan shi su dinga zuwa kan email ɗina, zan buɗe shi kamar haka. So ga nan wannan folder farko, @malmana 100% ɗinnan, shi ma ina son hotunan ciki su dinga hawa kan email ɗina, kai sai in buɗe shi kamar haka. So zaka bi ka zaɓi duk wani folder da kake son hotuna ko bidiyon ka suke dinga hawa kan wayarka, suke dinga hawa kan email ɗinka, sai ka buɗe shi. So bayan ka bubbuɗe su gaba ɗaya waɗanda kake da buƙata, sai ka koma baya. So bayan ka dawo baya, sai ka lura da nan wannan gurin, za ka kalle shi a buɗe kamar haka. In kuma ka gan shi a kulle, to sai ka buɗe shi ya dawo haka. So sai abu na gaba da zamu nuna shine daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Upload size", gashi nan. So kai sai wannan kuma za ka seta yanayin quality ɗin hoton da kake son ka yi ka dinga uploading nashi zuwa kan email ɗinka, ya zama na light quality ne sosai da dai sauran abubuwa. A nan za ka iya seta su. So sai kuma abu na ƙarshe da zamu nuna shine daga nan gurin inda aka rubuta "Mobile data" ɗin nan, idan ka buɗe shi kamar haka, nan ne inda za ka seta da me kake son ka dinga yin uploading na wa'annan hotunan su dinga yin backup, da data ne ko da wifi. Idan da wifi ne ma, sai ka kashe wannan tick ɗin. Idan kuma da data ne, to sai ka kunna shi ka bar shi kamar haka, sai ka koma baya. So yanzu kai tsaye mun gama wannan settings ɗin da zamu yi. Duk wani hoto da ya shigo cikin wayar, kai tsaye zai dinga yin uploading, zai dinga yin backup zuwa kan wannan email ɗin da muka saka.
Duk sanda muka buɗe data, zai dinga ɗaukan hotuna kaɗan kaɗan yana turawa akan wannan email ɗin. So yanzu idan muka koma ba,
za ku ga cewar gashi nan backup complete, ya riga da ya gama backup. Da yake hotunan ba su da yawa ne, daman hotunan kaɗan ne.
Da za mu kara komawa cikin wannan logon mu danna shi kamar haka, so kai sai za ku ga cewar ya rubuta mana "backup complete", gashi nan daga nan. So kai sai hotunan ba su da yawa. Idan muka koma baya, za ku ga wa'annan su ne iyakacin hotuna da suke kan wayana. Za ku ga cewar ba su da yawa, sun zo ƙarshe. So da wannan hanyar za ka yi backup ɗin duk wani hotonka, ba za ka ƙara rasa hotonka ba idan ka yi backup ɗinsa daga kan wayarka zuwa kan email ɗinka. A duk sanda ka canja waya misali, ko kuma ka sai da wayarka, ko kuma ka canja waya dai, ko ya aka yi ka rabu da wayarka, kana yin login na email ɗinka akan wannan sabuwar waya da ka siya, kai tsaye kana shiga cikin email ɗin zaka ga hotunanka gaba ɗaya suna nan, babu wanda ya tafi da hotuna da bidiyo gaba ɗaya. Ka riga da ka yi automatically backup ɗinsu, ba sai ka ɓata lokacinka ba kana ta backup ɗinsu da kanka, kai tsaye za su dinga automatic backup ne. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kuma kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ina tunatarwa ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo ina da zarar na ɗaura. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka danna masa alamar like. Nagode, nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.